Lamarin ya faru ne a layin Abuja Road da ke cikin gundumar Rigasa a ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna. Rahotanni sun bayyana daren jiya ne wasu jami'an 'yan sanda tare da ɗan sa kan suka shiga unguwar da aka bayyana ta yi ƙaurin suna da shan miyagun ƙwayoyi da aikata sara suka da kuma ƙwacen wayoyin mutane. Sai dai babu zato babu tsammani wasu matasa suka farma jami'an, inda wani ya soka ma marigayin wuƙa a wuya, wanda ya yi sanadin mutuwarsa. Matashin da ya rasa ran nasa mai suna Hassan Mu'azu, wanda mamba ne a ƙungiyar sa-kai ta Civilian JTF a jihar Kaduna. Aminu Sani shine kwamandan na Civilian JTF na jihar Kaduna, ya yi mana ƙarin bayani akan wannan al'amari.
Wajen da yake dandali ne na 'yan iska zuwa ɗan mani zuwa 'yan Abuja Road suna aika-aika. To a wajen aka je tam ɗin da an zo su kuma sun taho suna shaye-shayensu da makamansu da komi, sai suka farma jami'an tsaron da 'yan sanda da wannan. To nan da 'yan sanda su ma sun iyaka ƙoƙarinsu, kuma duk da haka rai yayi halinsa, sun buga mai yaron mu gatari ya rasu.
A lokacin da muka je gidan iyayen mamacin, inda muka sami 'yan uwa da abokan arziki na zaman juyayin mutuwarsa, mahaifan mamacin da ɗaya daga cikin 'yan uwansa sun nuna damuwarsu da kisan ɗan nasu.
Hassan, alhamdulillah, mun yi zaman lafiya da shi, ina kuma ji daɗin zama da shi. Ina fatan Ubangiji Allah shi gafarta masa, Allah shi yaye masa kurakuransa.
Addu'a Allah ya gafarta mishi. Allah ka sa iyakacin wahalar kenan. Allah ya sa aljanna firdausi ce makoma.
Da mutuwar ta zo akan aikin ne ya rasa rayuwarsa. Sai dai muna mai fatan Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya amshi bakuncinsa, Allah ya amshi shahadarsa, Allah ya yafe masa. Mu ma kuma mun yafe masa duk wani abu da ke tsakanin mu da shi. Allah kuma ya gafarta masa.
Yaushe rabuwanka da shi?
Jiya ƙarfe 5 na kira shi, na ce me yake faruwa, ya ce babu komai. Na ƙara tambayan shi me yake faruwa, ya ce babu komai.
Sai dai a ɓangaren ƙungiyar na Civilian JTF, shugaban ƙungiyar na ƙasa Farfesa Kailani Muhammad ya bayyana wannan kisan gilla da aka yi ma ɗaya daga cikin ma'aikatan nasu ba zai kashe musu gwiwa ba, domin suna aiki ne don taimaka ma al'umma. A lokacin da muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan, ya tabbatar mana da mutuwar, sai dai ya ce suna nan suna gudanar da bincike a kan lamarin. Wata majiya ta tabbatar mana da cewa rundunar 'yan sandan sun yi nasarar kama wasu da ake zargi da wannan kisan kai. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Dattijo, JKD TV daga Kaduna a Najeriya.